Barkanmu da saduwa da ku a sabon darasinmu na yadda mutum zai koyi yadda zai nemi kuɗi a wayarsa kuma yana zaune a cikin gidansa. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon mu. Amma kafin nan, wannan bidiyon yana da matukar muhimmanci, don haka ka yi haƙuri ka kalle shi daga farko har ƙarshe, saboda duk abubuwan da ya kamata ka sani game da wannan darasin suna cikin bidiyoyin nan. Idan baka kalle su ba, dole za ka sha wahala farawa. Don haka muna roƙonka da kalle shi daga farko har ƙarshe.
رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب.
Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. Wannan da kuke gani ya sauka kasa shine Instagram ɗina. Insha Allah, game da abin da ya shafi wannan darasin, zan na yin live kullum kusan da yamma saboda ina baku amsoshin ku. Don haka abin da ya kamata, duk wanda yake da tambaya ya yi following ɗina Instagram ɗina, saboda idan na buɗe live mu haɗu kai tsaye tambaye ni, ina ganin sa yana gani na. Kafin mu nisa a bidiyon, ina son dan tunatar da ku wani abu ƙarami, yan uwa, saboda kowa ya fahimta. Kamar yadda kuka sani, wannan darasi da za mu yi, za mu matuƙar sha wahala wajen mu kawo muku cikakken bayanin da ya kamata. Na haka muna roƙonku, muna roƙonku, muna roƙonku, idan da dama ku taimaka mana wajen yin share da like, saboda hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sai mu ci gaba da kawo muku shi. Dan Allah a taimaka mana sosai. Kamar yadda kuka sani, yanzu zamani ya zo da technology ya ci gaba, kuma channel ɗin nan tana ƙoƙari ta ga ta zo muku da abubuwan da suke tafiya da zamani. Duk da mun dan makara game da wannan darasin, ya kamata a ce mun yi shi a baya, amma babban abin da ya ja muka shigo da shi yanzu shine ganin yadda wannan masifa ta faru da mu, ko kuma mu ce jarabawa, mutane suka yi zaman gida. Anan muka gane cewa yana da muhimmanci a ce mutanen mu sun iya kasuwancin da ake iya yin sa a cikin waya kuma a zaune a gida, saboda da yawa mu sun iya irin kasuwancin nan, da yanzu watakila hanyar cin abincin su bata tsaya ba. Da haka shi yasa muka ce ya kamata a cikin wannan yanayin da ake cikin mu yi amfani da wannan dama mu koya mutanen mu wannan kasuwanci, saboda su ma kada a bar su a baya. Insha Allah, wannan darasi da zamu gabatar za mu yanka shi kaso biyu. Kasan farko za mu muku bayani akan dukkan abubuwan da mutum ya kamata ya sani, misali dukkan tambayoyin da ya kamata mutum ya yi, misali ya ake farawa, wanne kuɗi zan mallaka, me nake so, duk irin wayannan abubuwan za mu yi ƙoƙari mu baku amsar su kafin mu fara wannan darasin. Bangare na biyu kuma, darasin zai kasance misali za mu yi shi aiki, za mu shiga website da ku, za mu sai abubuwa, za mu nuna muku yadda mutum zai kasance. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara da tambaya ta farko. Sunan darasinmu da za mu yi bayani a kansa shine darasin da ake cewa mini importation. Da haka tambaya ta farko kai tsaye da za ta fara zuwa mutum: me ake nufi da mini importation? Idan an ce mini importation, abin da ake nufi da mini importation shine wata hanya ce za ta ba wa mutum dama zai je ƙasar waje ya siyo kaya daga kamfanin da ake kera su da farashin kamfani, ba farashin 'yan kasuwa ba, ta yadda za ka ga ya samu abin da rabin farashin da yake a gida. Misali, idan a gida ana sai da abin ₦100, zai je ya samu abin a kamfaninsa a ₦20 ko ₦25. To kaga wannan zai nuna maka cewa hanya ce da mutum zai samu ragin abubuwa, sannan kuma ya samu abubuwa na asali kuma da farashi mai sauƙi. Wannan shine fikirar wannan abin. Amma da yawa daga cikin mutanenmu, daga an yi maganar ƙasar waje, abin da yake fara kawo musu a ransu ko dai manyan 'yan kasuwa ko kuma 'ya'yan masu kuɗi ko kuma masu kuɗin da su kansu. Saboda mutum ana mar maganar ƙasar waje, abin da yake fara tunani kuɗin jirgi, visa, airport, yaren da zan yi magana, misali Turanci ne in ƙasar Turawa zan je, ko Chinanci in ƙasar China zan je, ko Larabci in ƙasar Laraba zan je. A'a, abin ya fi ƙarfin yadda kake tunani. Yanzu zamani ya ci gaba sosai. Kana zaune a gidanka zaka iya shiga America, Ingila, duk ƙasar da kake so ta duniya, ka siyo kaya, ka je har kamfanin su ka siyo kaya a cikin wayarka. Kana zaune a ɗakin ka, in ma kana da mata, akan gadon matarka cikin kwanciyar hankali. Don haka ka biyo mu ka ga yadda abin yake kasancewa. Tambaya ta biyu da za mu yi bayani a kanta ita ce: wani abu ya kamata in mallaka kafin in fara wannan kasuwancin na mini importation? Abu na farko da mutum ya kamata ya mallaka shine abin da ake cewa kwamfuta ko kuma waya wacce za ta iya shiga intanet. Idan kana da kwamfuta, kaga dama kai da kwamfuta. Idan kuma kana da waya, kaga dama kai da waya. Kawai dai duka su biyun ka tabbatar cewa suna iya shiga intanet. Abu na biyu sai email, saboda dukkan kasuwannin duniya yanzu ba sa iya gane dan adam sai ta hanyar email ɗinsa. Don haka dole idan za ka yi rijista za su buƙaci email ɗinka. Don haka akwai buƙatuwar ka mallaki email. Kamfanonuwan email suna da yawa, akwai Gmail, Yahoo Mail, Outlook da sauran kala-kala. Don haka za ka zaɓi wanda ya ma sai ka buɗe shi. Abu na uku da kake buƙata shine account na banki, saboda baka da damar da zaka ba su kuɗi hannu da hannu. Don haka zaka sa musu lambar account ɗinka ne, za su cire kuɗin kayan da ka siya. Abu na huɗu da kake buƙata shine kuɗin farawa. Kuɗin farawa nawa kake buƙata?
Alal akalli ni a shawarata zaka iya farawa tun daga kan 200, 500, saboda mai abu ne zaka je ka siya daidai farashin kuɗinka. Amma shawarar da zan iya ba wa mutum shine ya fara da kuɗin da ya kai 10,000, ko da abu zai siyo ko da kasuwanci zai fara. Bayanin za mu yi shi sosai a gaba, na haka sai mutane su jira mu. Tambaya ta gaba da za mu yi ta ita ce, misali, a ina kuma ta yaya zan siyo kayan? Wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci. Abu na farko, kamar yadda kuka sani, mun yi bayani a ina mutum zai siyo kayan shine a online. Idan mun yi magana online, da yawa daga cikin mutanen mu sun san cewa 'yan kasuwar mu sukan fita ƙasar waje, wasu tafi Dubai, wasu China, wasu America, wasu Germany, ya danganta da irin kayan da mutum yake so. Don haka za su je irin ƙasashen da ake kera wa'annan kayan, sai su siyo wa'annan kayayyakin, saboda ba sa duba kuɗin jirgi ko waye, saboda sun san idan aka siyo kayan a can ƙasashen akan ci riba da yawa. To don haka mu ma yanzu zamani ya zo mana da cewa za mu iya bin su, amma ba ta jirgi ba, ba ta visa ba, ba ta airport ba, a'a, ta online. Saboda yanzu duk wani babban kamfani a duniya da yake kera abu, zaka ga yana da kamfaninsa a intanet. Zaka shiga website ɗinsu, sannan zaka siyi abin da kake so kamar ka je shagon su ka zauna a ƙasar su ka siya. To ta haka mutum zai iya siya. Akwai kasuwanni da yawa da suke wannan harkar, amma za mu iya bi 'yan kaɗan mai bayanin su. Ta yaya mutum zai iya siya ko ta yaya za a kawo mar? Kamar yadda ku sani, akwai kasuwanni da yawa na zirga-zirga su kuma, ko kuma in ce muku kamfanoni sukan yi zirga-zirga a yanar gizo tun daga kan su kai ma kaya. Misali, zaka iya siyan kaya daga garin ku ka kawo shi duk inda kake so, da inda ya kamata da kuma inda kayan ya kamata ya je. Sannan wayannan kasuwannin sun kasu kaso biyu. Akwai irin kasuwannin da in ka sai kaya a wajen su, su za su ɗauki nauyin kawo maka kayan da kansu kyauta. Akwai kuma wa'anda idan ka siyi kayan a wajen su, su za su kawo ma kayan, amma za ka biya kuɗin kawowa. Akwai kuma wa'anda su kawai siya za ka yi a wajen su, sai ka je ka samu kamfanin da shi kuma aikinsa kawo kaya ne, sai ka biya shi ya kawo ma kaya. Misali, kamar yadda idan ka je shaguna a ƙasashenmu, in ka je kasuwa ka sai kaya, za ga za ka biya ɗan dako kuɗi ya ɗauko ma ya kawo ma inda ya kamata, ko kuma za ka biya mai motar haya ya ebo ma kayan daga inda ka siyo su ya kawo ma garinku ko kuma ƙauyenku. To kamar haka yanzu a online duk akwai irin wayannan. Za ka iya zuwa ka sai kaya a wani kamfanin, sannan ka ɗauki ɗan dako shi ma a wani kamfanin daban, sannan ya kawo ma kayanka. To don haka za mu zaɓi waɗanda suka fi sauƙi, ma'ana masu kawo mutum kaya kyauta, sannan mai bayanansu. Wataƙila wasu tun farko suka fara bibiyar bidiyon nan har yanzu ba su tsaya ba, amma kuma wataƙila ba su fahimci inda muka sa gaba ba. Abin da muke nufi game da wannan darasi da muke so mu yi bayani, misali, akwai hanyar da mutum zai iya siyan kaya online a intanet, don haka a kawo mar har gida. To mutanen mu sukan yi amfani da wannan dama. Misali, yanzu mu ɗauka wannan kwamfutar ana saida ta 100,000 a gida Najeriya. To zan iya siyo ta online akan 50,000. Idan na siyo ta online akan 50,000, za su kawo min ita gida akan 50,000 na Najeriya. Na farko dai na samu ragin 50,000. Sannan idan zan saida ta, farashin ta 100,000 ne. Don haka ko da abokina ko ɗan uwana ko kuma wani nawa, zan iya zuwa in saida mar ita akan 60,000 ko 70,000. Zaka ga shi kansa ya samu sauƙi a wajena, sannan kuma ni kuma na ci riba, saboda na siye ta da farashin da 'yan kasuwa suke siyo ta a kamfani. To wannan shine fikirar wannan darasin da za mu yi amfani da shi. Don haka mutum zai iya amfani da shi a matsayin kasuwanci, zai na iya siyo kayayyakin sawa misali, ko wayoyi ko wani abu makamancin haka, yana siyowa tun daga kan ɗaya yana farawa a hankali har ya kai matakin babba. Misali, idan ka san wayan nan ana saida ta 30,000 kuma mutane suna sha'awar ta, yanzu mu ɗauka misali iPhone 11, yanzu ana yayin ta, sai ka je ka ganta da kuɗi mai arha, zaka iya siyo ta online, sai ka kawo ta gida, sai ka saida wa mutum da farashin da bai kai na gida ba. Misali kenan. Ko kuma abu na biyu, misali yanzu irin kayan sawarka, misali yanzu wannan rigar mu ɗauka ana saida ta 3,000 a gida, ni kuma ina son irin ta, amma kuma wani farashi? Watakila ban da 3,000. To zan iya siyo ta intanet, bai fi a 1,000 ba. Kaga na sai babban kaya amma da farashi mai sauƙi. Kuma bayan idan a gida ne, watakila 1,000n sai dai ta siya mun gonjo ko kuma ta siya mun rigar da bata kai ta daraja ba. To idan naga kaya mai tsada ana yayin sa, kuma ni ban da kuɗin farashin sa a gida, misali zaka ga wani wando ana yayin sa ya kai 10,000, to da zaka je online zaka iya ganin sa 5,000. Kamar yadda kuke gani, wannan misalin wannan gilas ɗin ne a kasuwanninmu na gida. Kun ga farashin sa.
Sannan wannan kuma misalinsa irinsa ne a kasuwannin ƙasar waje. Kun ga bambancin farashin kai tsaye kamar yadda kuke gani. Wannan farashin na sa muku da naira don ya zama cewa kowa ya fahimta sosai. To don haka ba na so a tsawaita a wannan darasin sosai. A nan ne za mu rufe bidiyon farko. Insha Allahu kowane bidiyo zai na zuwa muku ɗaya bayan ɗaya kullum. Da haka sai ku kasance da mu, kada ku manta da like da kuma subscribe saboda zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai.